Ba a jinkirta sallah.
Wa'inda rayuwar duniya take ɗauka, mutuwa dai guda ɗaya ce, idan an mutu ba za a dawo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaɗan daga cikin tunasarwa da malamai suka yi kenan a wajen jana'izan wasu mamata da aka binne a makabartan Hayin Ɗanmani da ke Kaduna. Ciki har da wata dattijiya mai kimanin shekaru 70 da haihuwa, wacce ta yi fama da jinya kafin rasuwarta.
Sunana Hassan Ibrahim, wanda aka fi sani da MI Hassan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai wata baiwa Allah, ko in ce bayan Allah guda biyu, wanda su ne silan zuwan mu nan gurin yanzu, wanda Allah Ubangiji ya ɗauki rayuwansu. Wanda ɗaya daga cikin ita wannan mamata, akwai wata baiwa Allah wanda muka yi ta ƙoƙarin mu ga cewa mun ceto rayuwanta, so amma kuma kash, lokaci ya riga ya yi, kwana ya riga ya ƙare.
An riga an yi jana'izar ta ke?
Eh, an riga an yi jana'izar ta, domin jiya ne aka kawo mana labarin cewa Allah ya mata rasuwa, kuma shi ne muka ce to a bari yau in Allah ya kai mu lafiya da safe sai a zo a yi mata sutura insha Allah. Kuma an riga an kawo ta yanzu an bizne su. Allah Ubangiji ya rahamshe ta, kuma Allah Ubangiji ya sa iya wahalar kenan.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Yusuf Ismail, wanda aka fi sani da Mai Rago, Hayin Ɗanmani, daga Kaduna. Wannan baiwa Allah dai Allah ya mata cikawa. Jiya kenan labari ya isar mana da daddare cewa Allah ya mata rasuwa. Fatan da zan mata sai dai in ce Ubangiji Allah ya gafarta mata, Allah ya sa jinyar da ta ce ta yi ya zama kafara a gare ta.
Mai unguwa Muhammad Bello sun bayyana mana irin ƙoƙarin da wani bawan Allah ya yi da irin gudunmawar da ya bata a lokacin da take neman ɗauki a matsayin halin koyi.
Sunana Muhammadu Bello Adamu. Kamar yadda muka zagaya da ku a kwanan baya ranar sati, muka duba abubuwan da yake tafiya har ya kai muka je ga wata baiwa Allah mara lafiya wanda aka riga aka kai ta a wani kango. Bawan Allah nan a Alhaji Hassan ya ɗauke ta a kai ta asibiti. Bayan ya kai ta asibiti ya ce to in akwai ‘yan uwa, in ba ‘yan uwa a nuna mata wuri wanda ya kamata ko na haya ne a duba a tabbatar da cewa zai saya kuma ya gina mata. To bayan haka kuma an zo an duba cikin gida inda suke, an ba da wuri, ya yi ƙoƙarinsa ya gina, ya rufa, ya gyara mata, kuma an sake kaiwa ta asibiti an dubo ta lafiyarta, an sake dawo da ita a wurin. To hukunci na Allah, a jiya misali ƙarfe 8 na dare Allah ya ɗauki rayuwarta. A yau safiyan nan, a safiyan Laraba, Allah ya ikonsa an kai ta babban gida. To abin da za mu ce mai, Allah ya saka mai da alheri. Mu a matsayinmu da mu unguwanninmu nake wurin, duk abin da kaga mutum ya zo ya yi taimaka fi sabila domin Allah, addu'a da za mu mai, Allah ya sa ya gama lafiya. Kuma bayan Allah nan, Allah ya mata gafara, Allah ya mata gafara, Allah ya mata gafara.
Sunana Mu'azzu Abdullahi. To alhamdulillah, abin da muka yi nasiha kan shine mu ji tsoron Allah ga dukkanin al'amuran rayuwarmu. Mu sani cewa Allah subhanahu wataala ya halicce mu ne ba dan wasa ba, ya halicce mu ne domin mu bauta masa. Kuma bautan nan idan ba mu yi ta kamar yadda ya aiko manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ta ba, to duk wanda ya bauta ba irin bautar da manzon Allah ya zo da ita ba, ya yi aikin banza. Kuma ko da yaushe idan muka zo makabarta mukan tunatar da juna, musamman matasa waɗanda rayuwar duniya take yaudarar su, sukan manta da cewa ma Allah ya halicce su ne domin su bauta masa, sukan kashe kashe, sukan yi sare-saren junansu, wani ya kashe wani, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan, akan wani abu na rayuwar duniya. Sai a manta da cewa ai mutuwa ma kam tamkar ma ana ƙaryata cewa za a mutu ne. Kuma mutuwan nan dole ne idan ta zo ba za ta ƙwanƙwasa ma kowa ƙofa ta ce mai ga da ta zo ba, kawai sai dai mutum kwatsam ya farka ya ji shi a cikin wani ko ramin. Kuma wannan ramin da muke gani, duk abin da mutum ya je da shi ba, duk abin da mutum ya gani a cikin wannan kabarin nashi shi ne je da shi. Wani baya ɗaukan laifin wani ya tafi da shi. So da muna nasiha zuwa musamman matasa waɗanda rayuwar duniya take ɗauka, sukan kashe junansu, wannan ya kashe wannan, ya kashe wannan. Wallahi su ji tsoron Allah, su gane cewa mutuwa dai guda ɗaya ce, idan an mutu ba za a dawo ba. Fatan Allah muke roƙo da ya taimake mu ya kuma yi mana jagora.
Sunana Nura Isa Musa. Masu jinya ko a gida ko a asibiti su riƙa taimakawa mutum kamar da ake matsa mai ya ci abinci, to haka za a riƙa tuna masa, ana masa wani ma da wayo ake bashi abincin, yawwa mal ci ci. To haka sallan ma za a yi encouraging mutum, A ga cewa dai ya yi sallar na, ya sauke faralin nan, matuƙar ka kiyaye da hankalinsa. Amma in ya fita ya zama unconscious, baya cikin hayyacinsa, to Allah ma ya ɗauke masa sai sanda ya dawo hayyacinsa. Mai Akhdari ya lissafa mana ahwal guda bakwai. Akwai guda hudun farko wajibi ne jeranta su, shine alqiyam bi ghairi istinadin, ka tsaya a tsaye kai sallah kyam baka jingina ba. Na biyun su kuma shine alqiyam bi istinadin, mutum ya sallah a tsaye amma kuma ya jingina saboda ba zai iya tsayuwa ba, kila jiri. Sannan na biyu shine aljulusu bi ghairi istinadin, mutum ya sallan a zaune bai jingina ba. Idan ba zai iya wannan ba, sai ya shi a zaune, wato ainihin ya jingina. To waɗannan jera su wajibi ne kamar yadda na jero su. To akwai kuma guda ukun ƙarshe wanda su ba wajibi ba ne, shine mutum ya sallah a kwance hannun tsagen dama, ko a kwance tsagen hagu, ko kuma ya sallah mustalqi yana kallon sama. Dole ne mutum ya sallah a lokacinsa. Kai idan ta kai mutum ba zai yi alwala ba, to yayi taimama, yayi taimama. Alwala ba zai yi da kansa ba, in har sa taɓa ruwa a jikinsa ba zai cutar da shi ba, sai a yi masa alwalan a shirya shi, ko a yi masa taimaman a shirya shi, ya yi dai sallan nan. Sai ya yi ima'i. Ima'i shine mutum ya riƙa yin ishara ko da da ka ne, Allahu akbar, Allahu akbar, ya ruku, sami Allahu, ya ɗago, Allahu akbar, ya yi sujada, sai ya ɗago, sai ya sanya sujadan shi tafi ƙasa da rukuwarsa. In yi rukuwa haka, Allahu akbar, to zai sai ta wuce haka, sai ya ɗago. Kaga dai yayi sallah. Ba a jinkirta sallah matuƙar mutum na cikin hankalinsa, is consciously enough, zai iya yin sallan nan, to dole gaskiya ya sallansa, ba a jinkirta sa. Musamman za a iya jinkirta muhtarin, amma idan an ga lokacin daruri zai fita kuma ba zai bai dawo yanda zai iya yin sallan nan, to ya sallansa. Idan ma an san rashin lafiya ce da ba nan da an jima ba warke, to ya sallansa kawai a muhtarinsa. Eh, ko masai mutum ya faɗa, malamai suka ce bai sami mai ciro shi ba, zai jinkirta muhtari, ba zai sallah ba. Amma idan ya ga daruri zai fita, in ya ga daruri zai fita bai sami mai ciro sa ba, zai yi sallansa a haka. Ba a jinkirta sallah.